Hukumar EFCC mai yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin Najeriya zagon ƙasa ta wajabtawa tsohon shugaban kamfanin mai na ƙasar NNPCL Mele Kyari ya riƙa zuwa ofishinta da ke Abuja kullum don ci gaba da bincike a kansa. Jaridar The Nation ta rawaito cewa wannan umarni na daga cikin matsa ƙaimi da hukumar ta EFCC ke yi wajen bincike kan Mele Kyari tare da wasu manyan jami'ai a kamfanin kafin gurfanar da su a gaban kotu. Hukumar EFCC ta fara gudanar da bincike ne kan tsohon shugaban kamfanin tare da wasu manyan jami'ai sakamakon zargin badakalar maƙudan kuɗaɗe da aka ware domin gyara matatun man fetur da ake da su a faɗin Najeriya. Kafin wannan lokaci dai, hukumar ta fara sanya Mele Kyari cikin waɗanda aka sanya musu idanu, tare da samo umarni daga kotu na dakatar da ayyukan wasu asusun bankunan tsohon shugaban. Kazalika, hukumar ta EFCC ta samu umarnin tsare waɗanda ake zargi daga wata kotun majistare. A halin yanzu dai, wasu majiyoyi sun bayyana wa jaridar The Nation cewa takardun da suke da alaƙa da wannan bincike na ƙaruwa. Dalili kenan da ya sanya hukumar baiwa tsohon shugaban kamfanin umarnin halartar ofishinta da ke Abuja a kullum domin ci gaba da amsa tambayoyi. Sai dai majiyoyin ba su bayyana lokacin da za a ɗauka yana zuwa ofishin ba, duka dai kafin gurfanarwa a gaban kotu. Najeriya dai na da matatun mai huɗu, biyu a Fatakwal, jihar Rivers, sai Kaduna da kuma Warri da ke jihar Delta. DW Hausa, Salisu Ado Suleiman.
DW Hausa, Hausa, Hausa.